Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne? Ku haɗa shi da polis, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan magajiya, sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya, kai ne ɗan magajiya. Gashi nan ɗan magajiya, da jama'arsa ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba Ɗan Borno, mazaunin jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa, garin Karmami. Allah abin nufi da buƙata, shi ya mana baiwar wannan magani na HIV da ya dasa maganin yake ratsa asalin jinin mutum daga gan jikinsa, ya wanko wannan cuta mai karya garkuwar jiki har ma ya samu sauƙi cikin yardar Allah. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah, wannan sallarsa ne ta sa muka samu wannan magani na cutar HIV, wato ma'ana cutar sida. Allah cikin ikonsa, in dai mai larurar cutar HIV, wato ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki, muddin wanda ya kamu da ita ya yi amfani da wannan maganin da nake bayani a halin yanzu, Allah cikin ikonsa yana wanko cutar ya raba shi da ita cikin yardar Allah. Jarabta ta aure takan sa mutum ya ɗauki wannan larura ta zamani. Wannan kalan maganin muke amfani da shi wajen wannan warkar da larura ta HIV kenan. Jarabta ta yankan farce ko aski takan sa a ɗauki wannan larura ta ƙanjamau. Jarabta ta ma'amalar yau da kullum takan sa a ɗauki wannan larura ta HIV. Waɗanda muka ba su magani suka warke, wasu sai abin ya cika su da kokwanton ƙara komawa wani guri su ɗauki wannan larura ta sida. Allah cikin ikonsa, in har suka yi amfani da wannan kalar magani, maganin yana zama garkuwa a tare da su. Sannan wannan magani na HIV, wato maganin cuta mai karya garkuwar jiki, ta inda za ka gane in mun baka shi ko kuma in ka karɓe shi ya nemi maka amfani a jikinka, za ka ga waɗannan alamomi guda biyar. Sannan ingancin maganin ne ya sa hukumar NAFDAC ita kaɗai ta baiwa wannan cibiya ta Almubaraka damar tallata wannan magani na HIV. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Borore, muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba, muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Bari in je taliyan nan kakkarya in sa ta a roba.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaiki salam, ikon Allah. Sannu da zuwa ƙawata, kamar kin shiga zuciyata kin gani. Yanzu nan nake cewa zan tura yara a je a kirawo ki.
Sai kuma gashi Allah ya kawo.
Eh?
Me ya faru?
Dai bari akan maganar bawan Allah nan. Da Allah ya haɗa mu da shi ɗin nan nake gaya miki zan yi aure. Kin san dama yayana nake jin tsoro. To yanzu in gaya miki yayana ya fita. Na sa an kira shi mun gama komai da komai, in gaya miki ya bani ƙwarin gwiwa akan maganar auren nan.
Alhamdulillah. Kin ga abin da nake gaya miki? In an yi magana ki ce ke ya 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 ya. Wallahi in kika yi auren ma sai ku ganin mutunci ki mijin ya. Amma ka zo ki ce ba za ki yi aure ba, gwara ki auren ki mu sha shagalin mu ba.
Wallahi ke dai bari, akwai budiri a gaba. Ke dai bari, ai za a yi tsiya ƙawata. Zo mu shiga ciki, akwai maganan da za mu yi ni da ke in gaya miki.
Shiga ga rana.
Yawwa, eh ga rana.
Hajiya, ina gajiya?
Ba gajiya. An yi ni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Madalla.
Akwai Aisha nan makociyar ku.
Eh.
To, duba da yanayi na ga wucewar ki sai na tambaya aka ce min a nan kike.
Gaskiya ne.
To, a hakikanin gaskiya ba girma ba girmamawa a ce in tare ki a hanya mai magana. Shi yasa na ce ta zo ta yi min isho a bani dama sai in zo mu yi magana.
Wannan haka yake.
To, ba zan ja ki da zance ba, duba da yanayin mu ba yara ba ne. Kuma hakikanin gaskiya duk abin da mutum zai yi to ya saka Allah a ciki.
Gaskiya ne.
To sai ya samu nasara. To tafiyar dai ba na son mu ja ta da nisa. Shi yasa na ce bari in zo in nemi amincewarki. Na samu amincewarki to ita za ta bani dama kuma ta bani ƙarfin gwiwa. A yi magana ta mahimmanci.
Gaskiya ne.
To, ni ma ɗin ai ba za ki ce ban yi auren ba, ina da aure amma kuma gaskiya yanzu matata ta rasu. Bayan rasuwarta kuma gaskiyar magana ban samu ne aure ba.
Ji kansu.
A'a ni. To, idan ba damuwa sai mu turo da manya a yi magana. Ni dai ɗan canji ne a Wafa nake, kuma duk wanda kuka tambaya ba wanda bai san Alayya Ma'azza Wafa Gwammaja ɗan canji ba. Ni ma ina da 'ya'ya, dan babban ɗana shine Muftahu. Eh, gaskiya ne.
To, tabbas Hajiya Aisha ta zo ta same ni, ta yi min maganar ka. Sai na ce to ina da magabata na, sai na samu ɗan uwana na yi shawara da shi. To da na yi shawara da shi dai ya ce min yin auren ya fi gwara na yi auren, to amma na ce sai ka je ka same shi kun yi magana da shi.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Idan kuka yi magana da shi kaga za ku ƙara fuskantar juna, in ya so duk abin da aka tattauna na iyaye ka gani shi kenan magana ta riga ta wuce, tunda ni ai na riga na gaya mata. Na ce na ba ta wuƙa da nama, ta yabe ka, ta ce mutumin kirki ne, tunda ne ni ma nawa mijin rasuwa yayi ya bani da yara na guda biyu. Da ni na ce na ajiye aure a gefe ɗaya, ba zan yi aure a yanzu ba sai na aurar da yara na dukansu biyu. To sai ta ce min ai in yi ba wani abu ba matsala, sai na ce to shikenan na amince.
Gaskiya ne.
Yau.
To ba damuwa ba ce wannan. Maza ne yaran ko mata?
A'a, mata ne. Mata ne.
Ba komai. Allah shige mana gaba.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya bar zumunci. Wannan ba damuwa ba ce. Da yake akwai gini ma da nake yi a nan. In Allah ya taimake mu aka samu lokaci sai mu je ki gani.
Ba matsala.
Eh. Yara kuma ba matsala, ai ɗa na kowa ne hajiya.
Gaskiya.
Wallahi ba komai. Da a kanka suke. Kuma dan an zauna da su ma menene? Duk abin da mutane suke gani wai nauyin mutum. To ai ba kai kake yi ba, Allah ne yake.
Gaskiya ne.
Ba damuwa. Eh, ba komai.
Allah ya wuce mana gaba.
Amin hajiya. Insha Allah cikin hukuncin Ubangiji zan yi aiki.
To shikenan, ba matsala, ba komai.
Na gode.
Na gode, ba komai, ni ma na gode.
Masha Allah.
Na dalla. Na gode.
A gaida yara.
To ba matsala, za su je. Na gode, Allah ya kiyaye. Ɗan Ladi, abin da ya sa na kirawo ka akan magana auren nan da zan yi, yaran nan gabaki ɗaya sun ɗaga hankalinsu. Don in ƙaryashe maka ma ƙarshen magana, Maryam ta bar gidan nan. Ta koma gidan Anti Hadiza.
Ta bar gidan nan?
Ta bar gidan nan. To ni gabaki ɗaya abin ma ya jagule min, na rasa mata inda zan kamo bakin zaren.
To wallahi ba su isa ba. Akan zaki aure za su ɗaga hankali su tayar miki da hankali. Suna nufin zama zaki ta zama saboda su ba zaki aure ba. Ai bikin magaji baya hana na magajiya. Ta bar gidan nan.
Tana can gidan Anti Hadiza.
To wallahi ba su isa ba.
Ni abin da ma nake tunani ɗan Ladi, yaran nan yanzu idan na yi aure na tattara na tafi, su zan bari su kaɗai su zauna a gidan nan?
Aha, ba Anti Baraka. Ai ma kin san cewa ai ba za ki aure ki ci a basa a nan gidan nan. Ba ga gida gurin mu nan ba. Ai can za su koma.
Da zama duka.
Shi isa na ga miki aure ba gudu ba ja da baya. Aurenki za mu shiga, za mu yi uwa, za mu yi kuma karbiya, za a ɗaura miki aurenki. Su kuma za mu tattara su su tafi can gida gurin. Amma maganar a ce a fasa aure babu wannan batu. An wa alaiki salam.
Ina yini?
Ina yini? Wannan kuma daga ina?
Aikenta ne. Aikenta ne na makota, akwai saƙon da za ta karɓo min shine na tura ta.
Ke kika aike ta?
Eh, ni na aike ta.
Ki.
Kin karɓo saƙon?
A'a, ban samu ba. Na ji wallahi sun ce babu sababbin kuɗi sai tsoho.
To shikenan, ki shiga ki ninke wa'innan kayan da kika wanke. To ka dai ji halin da ake ciki, ita ma kanta baya baya.
To kwantar da hankalinki. Aure ba bashi. In dai muna da rai da lafiya ba wanda isa yana ki aure. Saboda ba su ne a sama da ke ba, ke ce a sama da su. Kamar yadda na gaya miki, za su tattara su koma gidan mu can, ke ki auren ki. Ai Anti Baraka, ke ce kika zama kamar kyan wallahi yaran da suke raina ki. Idan ya zo a nan yake shigo a soro kuke ɗaya?
A'a, gaskiya a nan nake shimfiɗa mishi abin zama sai ya zauna. Sai mu hira a nan tsakar gida.
To kin ga ma misali tunda a matsayinsa na babban mutum idan ya ga hankalin yaran naki ma bi in yana da wadataccen waje ai zai iya cewa ki tafi da yayanki. Kin san shi dan abu ba yawanci mutane da an ce ba sa son ɗiban ƴaƴa.
To shi ma.
Ba wani abu ne sa ba sa son mata da ƴaƴanta ba, wasu ƴaƴan kar su ɗebi ki da ƴaƴan ki gane su ga irin tun farko su ƴaƴa suna da munanan hali.
Shi ne dai.
Yau su mutum ya zo ya ɗauki jaraba. Amma idan ya ga kyawawan halin su irin gaisuwa, nutsuwa, ai ya san masu taimaka miki ne ƴaƴanki ne, zai iya cewa ma zai ɗebe su.
Ta yadda yaran nan suka ɗauko, ai tsiya tsiya za a koro mu. Gwara dai magana taka ta farko su je gida ɗin.
To kakki damu.
Ina ai na tsorata da lamarin su.
Kakki aure ba gudu.
To shikenan.
Ba bashi.
Allah ya saka da alkhairi da shi yasa komai nake son in kira ka mi shawara.
Insha Allah, kun Kwantar da hankalinki, Sai na shigo, Allah ya
Na gode. To shikenan. Bismillah Allah bari in shiga nima.
Ka san ita rayuwa ba abin da ya kai aminci kuma ba abin da ya kai mutunci daɗi.
Gaskiya ne.
Ka san akwai mutane da yawa a garin nan ba wanda na nema sai kai.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Ko in ce ma a unguwan nan. Yau rayuwa ko ƴan uwanka ne suka ce ba sa yi da kai, to ka je ka nemi wasu ƴan uwan ka yi da su. Duniya ce.
Gaskiya ne.
Wataran dole za su neme ka.
Hakika. Don wanda ya san hanya shine abokin tafiya.
Na gode. Kuma abin da ya sa kaga ai akwai mutane da yawa a garin nan ko in ce a unguwan nan.
Gaskiya ne.
Ban shiga harkar kowa ba. Kai na fi aminta da shi kuma na fi lamunta za ka shige min gaba. Harka ce ta aure ta taso min. Nake so za ka shige min gaba.
To.
Kai ka zama ƙanina ko kuma ka zama wana. Sai kuma a nemi wanka. Kaga kenan wanmu kenan. Sai kuma ka neman mun uba.
To, to.
Ubana kenan. Ubanka. Iyayenmu. Sai ka samo mana su sai a zo a shige gaba a nemo aure sai kuma a je ka nemo mun ɓangaren mata biyan su zan yi za a shige mun gaba akan wannan.
To, to. To, alhajin Allah ka je gaya wa malam ko?
Malam ba na shiga harkar ni babanmu.
Yadda baya shiga harkata, ni ma bana shiga harkarsa. Ni faɗan kaina ne yanzu. Ba ruwana da wani dangi na ni yanzu da ka ganna nan.
Yanzu dai a taƙaice ni ne wuƙa, ni ne nama.
Ka gane kenan.
To ba matsala.
Kai ne wuƙa, kai ne nama.
In Allah da baka da matsala.
Kawai abin da za ka yi, lissafo min za ka yi kuɗinka da kuɗin wanda za a sallama. Ku zo ku yi min iyayen rana.
Ba matsala. Insha Allah.
Eh.
Wannan ba ta da matsala.
Eh.
Komai zai tafi yadda kake so in Allah yadda.
To ba laifi.
Allah kuma ya shige mana gaba.
Ni kuma ba za ka ji kunya ba, ba zan baka kunya ba.
Allah alhajin Allah.
Haba, ya kake wannan magana?
To godiya nake. Godiya nake.
Ai halacci ya fi komai a rayuwa.
Wannan gaskiya Ni kuma insha Allah zan tsaya iyayi na.
Kar ka damu. To.
In Allah yadda.
Ni ma kuma zan tsaya iyayi na in ga na fitar da ku kunya.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Na gode sosai. Mu je in dan taka ma.
To ba matsala.
Ai kar ka ji komai.
Insha Allah. Allah ya saka da alheri.
Sai mun gyara, sai Allah ya gyara mana.
In Allah yadda.
Kar ka Mu je in taka ma.
Allah ya tabbatar da mu. Insha Allah.
Ka ci abinci?
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan kasanmu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta jana, iya ta jana, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abin da na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shahara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ca za ka yi balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani an ga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa?
Ikon Allah. Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, algawata.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da naga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan kasanmu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
Ka a gida?
Eh, lalle ina gida.
Lalle kan ya yaran?
A lafiya.
Ya kuma lamura? Ya yanayin garin nan?
A lafiya kalau, alhamdulillah.
To madalla madalla.
Yawwa.
To malam, za ka ɗan yi mamakin gani na.
Tunda ban waye da kai ba.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. To ba mamaki. Alhaji Mu'azzam ɗan canji.
Ɗan canji.
Eh.
Lalle na fahimce shi.
To shi ne ya turo ni, ni wakilin sani.
To.
Can ita wannan kanwata ka.
Baraka ke.
Yawwa, to ka san sun daɗe tare sun shida tsakaninsu. To saboda haka matsayinsu na shi bazawari ita bazawara, ka ga ba abu ne mai wahala ba. Shi ne ya ce in wakilce shi in zo wajen ku. In Allah ya sa kuma kun ba da haɗin kai, To ba matsala. Sai in je in gaya masa, kuma ba daɗewa za bayan Allah da za a san me za a yi.
Alhamdulillah. Saboda ta yi min maganar dama. Kuma na san da kwanan magana.
Allahu akbar, Allah sarki.
Sai a yi la'akari ita dai bazawara ce.
Wannan gaskiya ne.
Kuma shi ma ba yaro ba ne.
Haƙo.
Yawwa, kuma ba ta za a ce ya yi wani abu ko ya wani shi kuma da halin yadda zai yi.
Gaskiya ne.
Sai i duba i gani. Tana da marayu a hannunta.
To.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wannan abu sai a tsaya a yi shi cikin gaggawa. Kuma na yi farin ciki.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Sai a je a gaya masa magana an karɓe ta. Wannan shi ne.
Yawwa, to Allah ya tabbatar da alheri.
Alhamdulillah.
Na kuma gode. Allah ya saka da alheri, dan an ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma.
Wannan shi ne.
Allah ya saka da alheri.
Sai mu yi wa Annabi salati.
To sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Abin yin Allah ne.
Amin, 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 amin.
Allahumma salli ala Muhammad adada ma fi ilmin Allah salatan da'imatan bi dawami mulkillah.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Ya lamura?
Alhamdulillah.
Ce kaga abubuwa da suna tafiya.
Babban bako kuma babban jakada. To a ce dai godiya muke ta yi.
Insha Allah.
Barak, na'am, ina jin ka.
Shi Alhaji Mu'azzam.
Na'am.
In dai ce zai abu, to zai.
Aini
In dai baya yi to baya yi, amma in dai ce zai yi ko, to wallahi sun matallahi sai an yi mamaki.
Iko sai Allah.
Wallahi. Yanzu dai komai da komai ai yayi kiliya, an ga komai ko?
Baraka.
Kuma daidai gwargwado komai yayi ko?
Komai yayi. Ai ya huce yi ma. Ka san abin da ake cewa ya huce yi?
Na'am.
To wannan ya huce yi.
Madalla, madalla, madalla.
Baraka ta zo da ƙashin, ta zo da kafar dama.
To Allah ya sa in Allah ne. Amin, amin.
Amin, amin.
To Allah gafarta malam, akwai hanzari ba gudu. Saboda wai wace rana ya kamata kuma da wani lokaci ya kamata mu zo a ɗaura mana aure?
Iko sai Allah. Al'amarin wannan aure.
Na'am.
Ai yanzu ni na bar shi a hannunka da hannun ɗan canji.
Gaskiya ne.
Duk abin da kuka yanke shi.
Saka da alheri.
Yawwa. Wannan shi ne kawai. Amma ni ko gobe aka zo ai za a iya ɗaura wannan auren.
Gaskiya ne.
Ba wani matsala.
To yanzu Allah gafarta malam. Yanzu in muka shishiryo muka taho da jama'a mu muka taho rana ya tayo yayi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To Allah ya saka da
Ni ma sai in ga kanne na da sauran sun ce rana ita yau za a yi wannan al'amarin.
Wannan gaskiya.
Kowa sai izo.
Wannan gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Allah ya sa da gode ƙwarai.
To Allah ya saka Allah ya saka.
Godiya muke, Allah ya Insha Allah zan kuma koma.
Yawwa. A'a, to tsaya. Kai za ka yi mana addu'a yanzu.
To salati ga Annabi.
Yawwa.
Allahumma salli.
Yawwa.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah sa alheri, Allah sa
Alhamdulillah to.
Ranka ya daɗe. Muna lafiya.
Alhajin Allah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ina ta sa ka zirga-zirga.
Wannan aiki ai kanmu muke wa Alhaji.
Gaskiya ne.
Kanmu muke wa ai. Duk wanda zai da kai to kai da shi.
Wallahi gaskiya ne. Ya kuka yi da shi wannan dan uwan matan nan?
Eh, dan uwan Baraka ko?
Yawwa eh.
A komai ya daidai. Wallahi sun ji daɗi. Ai tun farko da muka je aka ce Alhaji Mu'azzam dan canji. Kawai sai na ga ya canza fuska ya sake ta shau. Wallahi Allah.
Yanzu mai
Ya yi murna, ya yi murna, ya yi murna. Yanzu abin da suke cewa sun baka wuka, sun baka nama. Duk sadda ka ga dama za a ɗaura aure kai magana. To amma ni kuma sai na ari bakin ka na ce in Allah da rana ya tau za mu zo a ɗaura aure.
Haka kuka yi da su?
Sosai kuwa.
Kana ganin sun lamunta ba
Sun lamunta komai ya yi daidai. Abin da matan nan da na aika suka kai wannan abubuwan da ka ba da. Ai akwai wadda kakanka har ta bakwai ta faɗa. Aka yi ta yi musu albarka. Wallahi Allah.
Rayuwa kenan.
Ai Alhaji.
Kuɗi in ka ji an ce ma kuɗi maganin jarabar duniya to kuɗi ne. Ba abin da ba sa magani. Wallahi ban ga wani abu da za a ce kuɗi ya gitta bai maganinsa ba zai wahala.
To ko shi yasa ake cewa kuɗi ƙara magana.
Ka gane kenan. Yanzu ai a rabbakin na da kai ka ci albasa, ka ci albasar a daidai.
Yawwa.
Eh, karka damu, ni kuma insha Allahu kafin lokacin da abubuwan da yake da akwai zan iya kuma gaya ma, sai ka ƙara zuwa ka gaya musu.
To Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar.
Za mu shirye-shirye. Na gode, komai dai ba matsala dan abubuwa Godiya nake.
A'a, alhamdulillah komai yayi. Komai yayi.
Sai mun yi magana.
Komai yayi, to insha Allah.
Na gode sosai. Sai ka ji ni.
Insha Allah. To insha Allah, sauka lafiya. Sauka lafiya.
To alhamdulillah. Ga ƙawata, wannan ƙawata ce, aminiya ta, 'yar uwata, tunda tun muna yara tare muka taso da ita.
Haka ne.
Muka girma har kawo yanzu, ban da babban aminiyan da ta wuce ta.
Haka ne.
Wannan kuma ƙanina ne, ɗan autanmu. Sunan shi ɗan Ladi. Wannan kuma ita ce ƙaramar yarinya ta. Babbar kuma ta tafi makaranta, bata taso ba.
Me sunan ƙawar taki?
Ai dai da ke sunan 'yata ne na fari da ya mishi.
Sunana Khadija.
A'a, Khadijatul Kubra. Ba komai hajiya. Ai do magana aka ce ta aure, ai an riga an gama kuma komai. Ai ni ma dangin ku ne yanzu. Kuma in Allah ya yarda na yi miki alkawarin cewa ni ma na zama danginku. Kuma kamar yadda kika yi maganar ƙawarki, ai ta zama 'yar uwata. Kuma wannan yarinya taki ai ta zama 'yata. Shi kuma wannan ɗan uwa naki ai ɗan uwana ne. Man ɗan Ladi, me kake yi ne?
Wallahi ina karanta accounting a jami'a, har yanzu ba a gama ba.
A to ayin haka ne hajiya, faɗuwa ta do daidai da zama.
To alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ma ɗan Ladi, in kana ganin ba damuwa, ba sai in saka akan harkar canji ba?
Insha Allah.
Sai in kai ka Wafa in ka ga abubuwan da ake yi, tunda ina da business a Wafa, a Ikeja Wafa akwai abokanan hulɗoɗi na a nan Lagos.
To.
Sai a riƙa ka tura ka muna masanyan kuɗi.
Tabaraka waraka ta zo. Rayuwar rogo da gyaɗa da nake a makaranta ta ƙare, lokaci yayi.
Bayan haka kuma kana da abun hawa?
A ƙafa nake zuwa.
To ba matsala, harkoki na zan sa ka a cikin harkar canji. Insha Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوا
Amin ya Allah.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
Amin.
ولا آمنوا بها ولا تؤمنون.
Amin.
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلي عليهم يخرون إلى أذقان سجدا.
Amin.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Amin.
ويخرون إلى أذقان يبغون ويزيدهم خشوعا.
Amin.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
Amin.
أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تكافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وكبره تكبيرا وكبره تكبيرا.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين. Allah ka tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Allah ka tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu, ka tsare imanin mu.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin.
Allah ka ɗaukaka darajar mu. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Amin ya
Allah ka sa mana adalci a zuciyarmu. Wannan abu da za Allah ka tabbatar da alkhairi a ciki.
Amin ya
Sharrin da yake ciki kuma Allah kar ka sa ya same mu.
Amin, amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Fatiha.
Hajiya, zaki ji sako.
To ba komai Alhaji, Allah saka da alkhairi.
Tunda shi namiji ne shi ya kamata mu je in nuna wa 'yan guraren da nake gina.
To shi Gaskiya
Bai kamata a ce ke kin je ba. Kuma in Allah ya da Khadija za ku ga sako gurin Dan Ladi.
To shikenan. To shikenan.
Dan Ladi ai namu ne.
Gode, Allah saka da alkhairi. To Allah ya kiyaye ka gaida gida.
Masha Amin Hajiya. Na gode sosai.
Madalla. To ba matsala.
Allah ba mu alheri. Madalla.